Wallet ɗinsu da TapSwap nasu wanda yake kamar ɗazu, in ba na manta ba, Injiniya Abdullahi Muhammad Sagir ya yi rubutu, ya saka a cikin group wanda yanda za a yi wannan connecting ɗin. To ga nan bidiyo na kawo mana yanda insha Allah dai sauƙaƙa mana wajen yanda za mu yi wannan connecting wallet na Solana namu. Da farko dai abin da ake buƙata shine ana bukatan ka samu Phantom Wallet ko kuma kowace irin wallet wanda take na Solana. Kowane irin wallet in dai na Solana ne ana buƙata, ko Solflare ne ko kuma Phantom, idan ka nemo ana buƙata. Sannan abu na biyu, ana bukatan ka samu Mises ko kuma Kiwi Browser. Ɗaya daga cikin waɗannan browser guda biyu ana bukatan ka same su. Abu na farko, za mu je Play Store sai mu yi downloading na Phantom Wallet. Dan da Phantom Wallet za mu yi amfani. Sai ka yi downloading Phantom Wallet ko kuma ka yi downloading ɗin Solflare. Ga nan Phantom Wallet ta fito, sai mu danna kan Phantom haka, sai mu yi downloading Phantom, sai mu buɗe Phantom Wallet mu daidaita al'amura, sai mu zo mu ci gaba da abin da yake wannan kuma. To da zaran ya riga da ya gama downloading, za mu yi creating wallet, sai mu kiyaye wannan recovery phrase nasa, don da shi za mu yi amfani insha Allah. To gashi nan dai yana installing. Abin da za mu yi, tun da ya riga da ya installing, sai mu shiga ciki mu buɗe shi Phantom Wallet, sai mu yi creating wallet. Ga wanda baya da shi Phantom Wallet kenan, ko kuma ga wanda baya da kowace irin wallet na Solana, duk wanda ga zaka iya, zaka yi amfani da Phantom Wallet ko kuma Solflare. So a nan za ka yi create any wallet. Misali a nan wajen za ka yi amfani usage ka yi amfani da thumbprint naka na hannunka, na yatsanka, idan ka yi ma ya riga da yayi a wajen shi wannan kenan. To za su baka wasu bayanai, recovery phrase, wanda za ka kiyaye su don da su ne za ka yi wannan abun su. To abin da za ka yi dama, waɗannan recovery phrase ɗin za ka kula da su, ka ajiye su, sai ka danna save, sai ka danna gaba. To za su ce ka yi rearranging ɗinsu, ma'ana ka sake daidaita su yanda suka baka su, sai ka zo ka daidaita su, sai ka danna get. To wannan baya da buƙatar ma sai an yi rearranging nasu gaba ɗaya. So idan ka riga da ka buɗe Phantom Wallet kamar haka, so abu na biyu da ake buƙata shine ana buƙatan ka samu Kiwi Browser ko kuma Mises Browser. Wannan Phantom kenan mun riga da mun gama buɗe ta. Abu na gaba da zamu yi shine za mu je mu samo Mises Browser ko kuma Kiwi Browser. Duk wanda mutum zai yi amfani, zai iya amfani da duka kowane daga ciki wanda ya saba wannan ɗinsa. So abin da za mu yi a daidai nan wajen, ga wajen searching nan, za mu shiga wajen searching, sai mu sa Phantom Wallet Extension. Phantom Wallet Extension gashi nan. Ok, za mu sa download Phantom Wallet dan sa, sorry. Za mu sa download Phantom Wallet Extension. Phantom Wallet Extension gashi nan, nan wajen ya gwada mana download Phantom Wallet Extension. To za mu taɓa kansa kamar haka. To idan muka zo ga wannan na farko, Phantom Wallet Chrome Web3 Store, to za mu taɓa kansa kamar haka. To idan muka taɓa daidai kansa kamar haka, a daidai nan wajen za mu ga ya gwada mana add to Chrome. To sai mu mai da shi wata ainihin yauwa ya riga ya dawo desktop. Sai mu taɓa daidai nan wajen, gashi nan add to Chrome, sai mu taɓa kansa kamar haka. Za su ba mu dama mu wannan, to sai mu danna haka. Zai yi adding. To bayan ka riga da ka yi adding, zai hau kan wannan extension ɗin kana Phantom ɗin zai hau. To a daidai nan.